أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
وصلى الله على النبي الكريم.
وصلى الله على النبي الكريم.
Jama'a, assalamu alaikum.
Shehu ya ce jama'a assalamu alaikum.
Sai mu ce alhamdulillah.
Sai mu ce alhamdulillah.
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 To ko yau ma Allah ya kaddara cikin ikon shi.
Shehu ya ce ko yau ma Allah ya kaddara cikin ikon shi.
A nan zawiyar Maulana Shehu Aliyu.
Nan zawiyar Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
Muna tare da baƙi.
Muna tare da baƙi.
Na garuruwa daban-daban.
Na garuruwa daban-daban.
Muridan Shehu.
A nan gidan Shehu.
Muridan Shehu.
Muridan Shehu.
Wayanda sun ka kawo ziyara.
Wayanda suka kawo ziyara.
Nan zawiyar Shehu.
Nan zawiyar Shehu qaddasallahu sirrahu.
To daga cikinsu.
Shehu ya ce to daga cikinsu.
Daga farko dai.
Na farko dai.
Wayanda muke tare da sunan tun jiya.
Wayanda muke tare da sunan tun jiya.
Har zuwa yau.
Har zuwa yau.
Akwai muridan Shehu daga ƙasar Benin.
Akwai muridan Shehu daga ƙasar Benin.
Su ma muna tare da su tun jiya.
Su ma muna nan tare da su tun jiya.
Har zuwa yau.
Har zuwa yau.
Da kuma haka kuma akwai muridan Shehu na jihar Nasarawa.
Haka akwai muridan Shehu na jihar Nasarawa.
Da kuma dai kewayenta.
Da kuma kewayenta.
Ƙarƙashin jagorancin Malam Salihu Laminga.
Ƙarƙashin jagorancin Malam Salihu Laminga.
Laminga. Wanda kuma ya haɗa da wasu sauran muridan da a wasu garuruwa daban-daban.
Wanda ya kuma haɗa da wasu muridan Shehu da a wasu garuruwa daban-daban.
Duk cikin wannan ziyarar.
A cikin wannan ziyarar.
Wanda yake dai ba sai mun faɗi sunayen garuruwan ɗaya bayan ɗaya ba.
Shehu ya ce wanda dai ba sai an faɗi sunan garuruwan ba.
Ɗaya bayan ɗaya ba.
Ɗaya bayan ɗaya ba.
Saboda suna da yawa.
Saboda suna da yawa.
To su ma dai duk muna tare da su.
Shehu ya ce su ma dai duk muna tare da su.
Haka kuma muna tare da muridan Shehu.
Haka kuma muna tare da muridan Shehu.
Daga garin Ruwan Dawa.
Daga garin Ruwan Dawa.
Su kuma ƙarshen jagorancin Malam Usman Ruwan Dawa.
Su kuma daga ƙarshen jagorancin Malam Usman Ruwan Dawa.
Wanda yake su ma.
Wanda suke su ma.
Alhamdulillahi.
Alhamdulillahi.
Saboda himma.
Saboda himma.
Da kuma ƙoƙarinsu.
Da kuma ƙoƙarinsu.
Da kuma shauƙinsu.
Da kuma shauƙinsu.
Zuwa ga Shehu.
Zuwa ga Shehu.
Duk da yake dai an san yankin su yana
Duk da yake dai an san yankin nan nasu.
Yana fama da rashin kwanciyar hankali.
Yana fama da rashin kwanciyar hankali.
Kuma har an ɗauke musu ziyarar.
Kuma har an ɗauke musu ziyarar.
Duk da haka dai sun ce su dai suna son su zo.
Duk da haka dai sun ce su dai suna son su zo.
To insha Allahu.
To insha Allahu.
Albarka Shehu.
Albarkar Shehu.
Da Allah ya kawo mana su lahiya.
Yadda Allah ya kawo mana su lafiya.
Kuma muna fata Allah zai kai zai mishe su lahiya.
Shehu na fata Allah ya maishe su gidajensu lafiya.
To haka kuma.
Haka kuma.
Duk cikin bakin namu na yau.
Cikin bakin namu na yau in ji Shehu.
Kuma akwai wasu jama'a Shehu.
Kuma akwai wasu jama'a Shehu.
Wasu muridai.
Wasu muridai.
Su ma daga jihar Osun.
Daga jihar Osun.
Wanda yake su kuma.
Wanda yake su kuma.
Wannan ziyara ita ce ta karon farko gare su.
Wannan ziyara ita ce a ta karon farko gare su.
To su ma dai gabaki ɗaya muna nan tare da su.
Su ma dai gabaki ɗai.
Da duk gabaki ɗayan su.
Duk gabaki ɗayan su.
Muna yi ma kowa daga cikin su barka da zuwa.
Shehu na yi ma kowa barka da zuwa.
Kuma muna gode ma Allah.
Shehu na gode ma Allah.
Bisa ga irin wannan alheri.
Bisa ga irin wanga alkhairi.
Da kuma wanga fatahi.
Da kuma irin wanga irin fatahi.
Da Allah ya ka saukarwa.
Da Allah ke saukarwa.
Cikin wannan halara.
A cikin wannan halarar.
Ta Ƙudusiyya.
Ta Ƙudusiyya.
Ta Maulana Shehu Aliyu.
Ta Maulanmu Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
To gabaki ɗaya dai.
Shehu ya ce gabaki ɗaya dai.
Wannan jama'at.
Wa'annan jama'at.
Dukkaninsu.
Dukkaninsu.
Muridan Shehu ne.
Muridan Shehu ne.
Wa'anda Allah ya ma arziki.
Wa'anda Allah ya wa arziki.
Na kasancewarsu a cikin wannan tahiya.
Na kasancewarsu a cikin wannan tafiyar.
Wanda yake.
Wanda yake.
Duk wanda ya ga kanshi cikinta.
Duk wanda ya ga kanshi cikinta.
A hakika Allah ya tara mai manya-manyan arzuka.
To hakika Allah ya tara mai manya-manyan arzuka.
Saboda mutum ba zai kasance cikin wannan halara ba.
Saboda mutum ba zai kasance cikin wannan halarar ba.
Na farko dai dole sai ya kasance musulmi.
Na farko dai dole sai ya kasance musulmi.
Haka kuma.
Haka kuma.
Ɗan ɗariƙar Tijjaniya.
Ɗan ɗariƙar Tijjaniya.
Kuma.
Kuma.
Ya zama ɗan faila.
Ya zama ɗan faila ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
To shi ɗaya zai sa ya samu sirrin faila.
To shi ɗaya zai sa ya samu sirrin faila.
Wanda yake duk ya haɗe asirarin gabaki
Wanda yake shi kuma duk ya haɗe asiraran gaba ɗaya.
To Duk jama'a dai
Shehu ya ce duk jama'a dai
da waɗanda suke sabbin tahiya ko kuma a ce sabbin shiga
da waɗanda suke sabbin tafiya ko a ce sabbin shiga a cikin wannan halarar
a cikin wannan halara da kuma waɗanda suke tsaffin tahiya ne ko da ma
da kuma waɗanda suke tsaffin tafiya na ko dama
har ma waɗanda da su an ka fara ta,
har ma waɗanda da su an ka fara ta, duk Shehu ya ce muna tare da su yau.
to duk dai muna tare da su yau. To kuma wajibi ne
To kuma Shehu ya ce wajibi ne duk ga baki ɗayanmu mu gode ma Allah,
duk gabaki ɗayanmu mu gode ma Allah, saboda kamar yadda Shehu ka bayani,
saboda kamar yadda Shehu ga bayani, shi kasancewar mutum a cikin wannan tafiyar ta ƙudusiyya,
shi kasancewar mutum a cikin wannan tahiya ta ƙudusiyya to abu ne wanda yake in Allah ya ma arzikin shiga ciki,
Shehu ya ce abu ne wanda in Allah ya ma arzikin shiga ciki,
to shi kenan tahiya fa ta zama guda gabaki ɗaya.
to shi kenan fa tafiya ta zama guda ga baki ɗaya.
Kamar yadda Shehu ka ishara,
Kamar yadda Shehu ga ishara
yana cewa ai shi sha'ani na tahiya
yana cewa ai shi sha'ani na tafiya
shi ma yana tahiya ne
shi ma shina tafiya ne a kan tsari na halarori,
akan tsari na halarori, saboda an san ko dai mutum ya kasance
saboda ko dai mutum ya kasance ya yi tafiya da ƙafafun shi a cikin wanga zamanin,
ya yi tahiya da ƙafafun shi a cikin wanga zamanin, ko kuma halara ta ɗike nan,
halara ta ɗaya kenan,
ko kuma a ce ya hau keke,
ko kuwa a ce ya hau keke,
kaga tana ɗaukar sirrin halara ta biyu,
kaga wannan tana ɗaukar sirrin halara ta biyu, ko mashin, shi kuma ya ɗauki sirrin halara ta uku, ko kuma mota tana ishara da sirrin halara na huɗu, ko kuma jirgi
ko mashin, shi kuma ya ɗauki sirrin halara ta uku, ko kuma mota tana ishara da sirri na halara ta huɗu, ko kuma jirgi, shi ko yana ishara ne da sirrin halara ta biyar,
shina ishara ne da sirrin halara ta biyar, saboda shi
saboda shi yana ɗaya tahiya ne cikin sarari,
yana tafiya ne cikin sarari,
sannan yana ɗaukar duk jama'a shiga baki ɗaya.
sannan shina iya ɗaukar jama'a shiga baki ɗaya.
To wannan ishara ce ga irin sirrin da 'yan halar ƙudusiyya suka samu
To wannan ishara ce ga irin sirrin da ƙyan halarar ƙudusiyya suke samu a cikin wanga zamanin
a cikin wanga zamanin, kuma a cikin wannan halarar.
kuma a cikin wannan halarar.
To saboda haka sai mu ƙara dagewa sosai
To saboda haka Shehu ya ce sai mu ƙara dagewa sosai ga baki ɗayanmu,
ga baki ɗayanmu, da waɗanda suke sabbin tahiya da ma waɗanda sun ka daɗe ciki.
da waɗanda suke sabbin tahiya da ma waɗanda sun ka daɗe ciki.
To kowa dai
To kowa dai yanzu Shehu ya ci gaba da himma,
ya ci gaba da himma, kuma ya san cewa shi sirrin halara
kuma shi san cewa shi sirrin halara sirrin Allah ne, shi kuma sirrin Allah
sirrin Allah ne. Shi ko sirrin Allah ba a iyakance shi kuma bai ƙarewa har illa masha Allah.
ba a iyakance shi kuma bai ƙarewa har illa ma sha Allah.
Saboda haka in dai mutum ya riƙa ta da kyau,
Saboda haka in dai mutum ya riƙa ta da kyau, to sirrin da zai samu a cikin Allah ba zai taɓa yankewa ba.
to sirrin da zai samu cikin Allah ba zai taɓa yankewa ba. Kamar yadda Shehu ka cewa, duk wanda ya lizimci abu askarin da ya bashi,
Kamar yadda Shehu daga cewa duk wanda ya lizimci azkaran da ya bashi,
to shi ko saidi ne a cikin Allah,
to shi kun sirri ne a cikin Allah ba zai taɓa yankewa ba.
ba zai taɓa yankewa ba. To an san ita tahiya ta Allah tana farawa ne
An san ita tahiya ta Allah tana farawa ne daga musulunci.
daga musulunci. To shi ko addinin musulunci duk gabaki ɗayan shi, duk annabawan Allah wanda Allah ya aiko
Shi kuma addinin musulunci duk gabaki ɗayan shi, duk annaba Allah wanda Allah ya aiko ya tattara sirrin nan nasu,
ya tattara sirrin nan nasu, ya sa shi cikin addinin na manzon Allah.
ya sa sa cikin addinin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ashe duk fatahinsu da sirrinsu da sairinsu duk gabaki ɗaya yana nan ya koma cikin halar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ashe duk fatahinsu da sirrinsu da sairinsu duk gabaki ɗaya yana nan ya koma cikin hadarin nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To duk wanda ya sami shiga cikinta,
Duk wanda ya samu shiga cikinta, to komi ya kammala gare shi,
to komi ya kammala gare shi, bai da buƙatar neman wani sauran abu
bai da buƙatar neman sauran wani abu daga sauran annabawa, saboda sirrin suna nan tare da shi.
daga sauran annabawa, saboda sirrin suna nan tare da shi. To shi ko cikin addinin nan na musulunci
Shi ko a cikin addini na musulunci
akwai makaman da aka so mutum ya kai gare su,
akwai muƙaman da ake son mutum ya kai gare su.
shine ya kasance duk ibadar da zai yi
Shi ne ake son duk ibadar da yake yi
ta kasance yana yin ta ne
ta kasance shina yin ta ne saboda Allah, kuma shina yin ta ne da ikhlasi ne cikakke.
saboda Allah, kuma yana yin ta ne da ikhlasi ne cikakke. Shi yasa Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Shi sa Allah ya ce wa ma halaqtul jinna wal insa illa liya'buduni.
Ashe dan bautan nan ne kawai
Ashe dan bautan nan ne kawai Allah ya talici mutane da kuma aljannu.
Allah ya talicci mutane da kuma aljannu. To sannan Kuma Allah ya ce, su wa'annan da za su mutanen da aljannun,
Sannan Kuma Allah ya ce, su wa'annan mutanen da aljannun,
da Allah ya yi ma umarni su yi wannan bautar,
da Allah ya yi ma umarni su yi wannan bautar, ya ce kuma, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimus salata wa yutu zakat wa Zalika dinul qayyima.
ya ce kuma, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu hunafa'a wa yuqimus salata wa yutuz zakata to wa zalika dinul qayyima. Kaga ashe
Kaga ashe
wannan ibadar da za su yi,
wannan ibadar da za su yi,
ana son su yi ta ne da ikhlasi cikakke, sannan addinin nasu zai kasance addini ne tsayayye
ana son su yi ta ne da ikhlasi cikakke, sannan addinin nan nasu zai kasance addini ne tsayayye kuma miƙaƙƙe, wanda za su samu abin da suke nema a cikin Ibadan nan da za su wa Allah.
kuma miƙaƙƙe, wanda za su samu abin da suka nema cikin ibadan nan da za su yi ma Allah. To shi a ƙolin ibadat.
To shine a ƙolin ibada.
Daga nan sai a tafi wajen neman sanin Allah.
Daga nan Sai a tafi neman sanin Allah.
To shi kuma sirrin ɗariƙar Tijjaniya,
Shi kuma sirrin ɗariƙar Tijaniya, in an shiga cikinta, ita kuma nan ne
in an shiga cikinta, ita kuma nan ne aka samu gane Allah.
Ake samun gane Allah.
Saboda kamar yadda an ka faɗi,
Saboda kamar yadda an ka faɗi, Wa zalika dinul qayyima.
wa zalika dinul qayyima. To in kuma mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya,
Idan kuma mutum ya shiga ɗariƙar Tijaniya, shi kuma cikin wata aya, shi kuma Allah maɗaukin sarki ya ce, wa Allah istaqamu ala ɗariƙati, to la Asqainahum ma'an gadaqan.
shi kuma cikin wata aya, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa Allah istaqamu ala ɗariƙati, to la asqainahum ma'an gadaqa. Ashe su ma in mutum ya kai ga muƙamin shiga ɗariƙar Tijjaniya,
Ashe shi ma in mutum ya kai ga muƙamin shiga ɗariƙar Tijaniya, to shi ma ana son shi tsayu,
to ana son shi ma ya tsayu, ma'ana ya cika haƙoƙinta gabaki ɗaya,
ma'ana ya cika haƙoƙinta ga baki ɗaya, Ya tsare su da kyau.
ya tsare su da kyau. To in ya samu wannan istiqama
In ya samu wannan istiqama a cikin ɗariƙar Tijaniya,
cikin ɗariƙar Tijjaniya, to shine sai Allah ya ce to la asqainahum ma'an gadaqa.
To shine sai Allah ya ce la asqainahum ma'an gadaqan.
To Allah zai shayar da su
Allah zai shayar da su ruwa Masu yawa.
ruwa masu yawa. To kaga kuma ai Shehu ya muna bayani
Kuma ai Shehu ya yi muna bayani
cewa ita abin da aka nuhi da faila
abin da ake nufi da faila
shine kamar a ce misali,
shine kamar a ce misali, kana jin kisa ne, ana ɗowo ma ruwa da guga a cikin rijiya.
kana jin kisa ne, ana ɗubo ma ruwa da guga cikin rijiya. To kaga wannan ɗan madadin da aka samu
To kaga kaga wannan ɗan madadin da ake samu Ɗan kaɗan kaɗan ne.
ɗan kaɗan kaɗan ne. Amma in an ka samu faila,
Amma in an ka samu faila,
Shehu ya ce to kamar an sako ma ruwa ne
to Shehu ya ce kamar an sako maka ruwa ne sama da ƙasa,
sama da ƙasa, kuma kana cikin gulbi.
Kuma kana cikin gulbi.
Kaga wannan failat, to kwatankacin haka ne faila ta zo da da ma'arifa wadda aka samu a cikin Allah.
Kaga wannan failat, to kwatankwacin haka ne faila ta zo da ma'arifa wadda ake samu A cikin Allah.
To haka kuma yanzu in ana cikin wannan failat,
Haka kuma yanzu in ana cikin wannan failat,
to abin da aka so shine mutum ya kai ga sirrin faila.
to Abin da ake so shine mutum shi kai da sirrin faila.
Saboda shi kuma shi a sirrin da duk ya haɗe su gabaki ɗaya,
Saboda shi kuma shi asirin da duk ya haɗe su ga baki ɗaya, wanda ya ciki duk cikin su zaka samu waɗancan ga baki ɗaya.
wanda yake cikin shi duk zaka samu wa'ancan gabaki ɗaya. To su waliyai, game da Shehu Tijjani ya ce,
To su waliyai, kamar yadda Shehu Tijjani ya ce,
ya ce farkon muƙamin ɗan ɗariƙa shi
ya ce farkon muƙamin ɗan ɗariƙa shi
shine ƙarshen muƙamin da duk waliyan baya sun ka samu.
Shine ƙarshen muƙamin da duk waliyan baya sun ka samu.
To haka nan kuma sirrin yake.
To haka nan kuma sirrin yake.
In an ka diba kamar yadda Shehu ya bayyanar da shi
In an ka diba kamar yadda Shehu ya bayyanar da shi
a cikin sirrin da wazifa ta ƙunsa,
a cikin sirrin da wazifa ta ƙunsa,
kamar yadda Shehu ya ce, su waliyai na baya ga baki ɗaya,
kamar yadda Shehu ya ce, su waliyai na baya ga baki ɗaya,
duk ƙarshen kolin muƙamin su
duk ƙarshen ƙolin muƙamin su
shine su kai ga Alhayyul Qayyum.
Shine su kai da muƙamin Alhayyul Qayyum.
To in sun ka samu wannan muƙami,
To in sun ka samu wannan muƙamin,
to sai su yi ta tasarrufi da shi,
to sai su ta tasarrufi da shi, Bakin tafiyar su kenan.
bakin ta su kenan. To shi Shehu Tijjani ce shi ko dan halar shi, dan ɗariƙa shi,
Shine Shehu Tijjani ya ce ɗan ɗariƙa tai,
shi kuma shi a farkon muƙamin da Allah zai bashi.
shi ko shi a farkon muƙamin ɗan ɗariƙa tai zai hau.
Shi ne in mutum ya karanta wazifa kamar yadda muka yi yanzu,
Shine in mutum ya karanta wazifa kamar yadda mun yi yanzu,
daga kayan istighfarin nan na wazifa,
da kayan istighfari nan na wazifa, Ai za ka ce astaghfirullah al-azim allazi
ai zaka ce Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
To wannan muqamin na al-hayyul qayyum
To wannan muƙamin na hayyul qayyum
da dan dariƙa ya fara da shi cikin wazifa,
da ɗan ɗariƙa ya fara da shi cikin wazifa, shi a ƙarshen muƙamin waliyan da sun ka wuce.
shi a ƙarshen muƙamin waliyan da sun ka wuce. To shi yasa daga nan sai a yi ta tahiya cikin sauran muƙaman wa'inda a gaba.
To shi yasa daga nan sai a yi ta tafiya cikin sauran muƙaman waɗanda a gaba.
To amma su kuma duk tahiyar tasu in an ka shigo cikin faila,
Amma su kuma duk tafiyar tasu in an ka shigo cikin faila, to nan ne
to nan ne za a shi kuma za a fara shiga cikin tajalli na zati.
za a fara shiga cikin tajalli na zati.
Shi yasa shi kuma ɗan faila
Shi sa shi kuma ɗan faila abinda an muƙamin shi,
abinda an muƙamin shi, shi a ƙarshen muƙamin ɗin da ɗan ɗariƙa ka samu.
shi a ƙarshen muƙamin da ɗan ɗariƙa ke samu.
Saboda in ka shiga faila za a baka sirrin Fatiha
Saboda in ka shiga faila za a baka sirrin Fatiha
wanda yake shi ya ɗauke da ismul azami
wanda shi a ɗauke da sirrin ismul azam na Allah, kuma wanda yake shi babba
na Allah, kuma wanda yake shi babba cikin duk ismul azami na Allah gabaki ɗayansu.
duk cikin ismul azam na Allah gabaki ɗaya.
To sai za a baka shi kana karanta shi, sannan da kuma sirrin ismul azami na salatul fatihi
Za a baka shi kana karanta shi, da kuma sirrin ismul azam na salatul fatihi da kuma sirrin ziyara.
da kuma sirrin ziyara. To wannan muƙami a cikin faila shi an na ƙarshe wa'anda 'yan faila ka tasarrufi cikin shi,
To wannan muƙamin a cikin faila shi an na ƙarshe waɗanda ƙyan faila suke tasarrufi a cikin shi,
saboda shi ne ka ishara da muƙamin zati.
saboda shi ne ga ishara ga muƙamin zati.
Saboda ko da ma ciki cikin wannan niyyat ana cewa alhasi,
Saboda ko da ma ciki cikin wannan niyyar ana ce alkhas,
ana cewa allazi laysa lizatil aliyati ismun ghairu,
ake cewa allazi laysa lizatil aliyati ismul ghayr, ismun gairahu.
ismun gairuhu. To wannan ismul azami din
To wannan ismul azamu din wanda muke karantawa a ciki, to babu wani ismu da ya kai gare shi, shine na ƙoli gaba ɗaya.
wanda muka karantawa ciki, to babu wani ismul azami da ya kai shi, shine na koli gaba ɗaya. To sannan kuma
Sannan kuma
in ka haɗa su su uku,
in ka haɗa su uku,
su ne Shehu Ibrahim ka cewa su ne
su ne Shehu Ibrahim ke cewa salisul asrar,
salisul asrari, saboda suna ɗauke da sirrin ismul azami da kuma sirrin ziyara,
saboda suna ɗauke da sirrin ismul azami da kuma sirrin ziyara, kuma guda uku ne.
kuma guda uku ne. To wannan kaga yana ishara ne ga wannan ismul azami din
To wannan yana ishara ne ga wannan ismul azam din wanda ake nufi a cikin wannan tafiyar.
wanda aka nuhi a cikin wannan niyyat. To amma an ka shigo cikin ƙudusiya,
Amma in an ka shiga cikin ƙudusiyya, duk ɗan halarar ƙudusiyya,
mu duk ɗan halar ƙudusiya, ƙarshen inda faila sirrin faila masu abin nan cikin faila sun ka tsaya,
ƙarshen inda ƴan faila sirrin faila sun ƴan faila sun ka tsaya, su kuma ƴan sirrin faila da nan sirrin suka farawa.
su 'yan sirrin faila daga nan sirrin suka fara. Shi yasa duk wanda ya shigo cikin halara,
Shi yasa duk wanda ya shigo cikin halarar ƙudusiyya,
to a farkon abin da Shehu zai bashi
farko abin da Shehu zai bashi in ya gama tarbiyya shine auradul mahsusa ɗin nan, da shi zaka farawa.
in ya gama tarbiyya shine aradul mahsusa ɗin nan, da shi zaka farawa. Sannan kaga daga nan muƙamin ka ka samu muƙami na zati.
Sannan kaga daga nan ka samu muƙami na zati.
To sannan sai ka ci gaba har ka shiga cikin ƙudusiya, har ka kai cikin tajalli na zarra
To sannan sai ka ci gaba har ka shiga cikin ƙudusiya, har ka kai cikin tazalli na zarra
wanda yake shine a can na ƙoli gabaki ɗaya
wanda yake shine a can na ƙoli gabaki ɗaya a cikin wannan halarar.
a cikin wannan halarat. To duk waɗannan alherai dai
To duk waɗannan alkhairai dai Allah ya ba mu su ne a cikin wannan halarar ta Maulanmu Shehu Aliyu Qaddasallahu sirrahu.
Allah ya ba mu su ne a cikin wannan halarat ta Maulanmu Shehu Aliyu. Saboda haka wanda ma bai samu waɗannan asraran ba
Saboda haka wanda ba bai samu waɗannan asraran ba ko bai saru da su ba, to shi yi ƙoƙari don kada a bar shi baya, kada shi yi zaton cewa abin nan da ya mallaka shi kenan sirrin Allah ya ƙare.
ko bai sadu da su ba, to ya yi ƙoƙari don kada a bar shi baya, kada ya yi zaton cewa abun nan da ya mallaka shi kenan sirrin Allah ya ƙare. A'a, ya sani fa shi Allah ko da yaushe sirrin shi bai ƙarewa, sai dai kai in baka samu wa'anda adda wannan sirrin ba.
To ya sani fa shi Allah ko da yaushe sirrin shi bai ƙarewa, sai dai kai in baka samu waɗanda adda wannan sirrin ba.
Kuma sirrin nan na Allah ba a samun shi sai ta hanyar bayan Allah nan wa'anda Allah ya ba sirrin nan.
Kuma sirrin Allah ba a samun shi sai ta hanyar bayan Allah nan waɗanda Allah ya ba sirrin nan.
To saboda haka sai mutum ya ƙoƙari ya neme shi Saboda samun shi gare ka.
Saboda haka sai mutum shi yi ƙoƙari ya neme Shi. Saboda samun shi gare ka.
To kai taimakon kanka ne.
To kai taimakon kanka ne.
Saboda kai zaka samu wannan fatahin.
Saboda kai ne zaka samu wannan fatahin.
Kuma kai ne zaka samu wannan sirrin.
Kuma kai ne zaka samu wannan sirrin.
Da tarakin.
Da taraki.
A cikin halara ta Allah.
A cikin halara ta Allah.
Kuma ranar lahira.
Kuma ranar lahira.
Kai zaka tashi da wannan muƙamin.
Kai ne zaka tashi da wannan muƙamin.
Ashe a taƙaice dai.
Ashe a taƙaice dai.
Amfanin.
Amfanin.
Ba na kowa ne ba.
Ba na kowa ba ne.
In ba kai kanka ba.
In ba kai kanka ba.
Shin yanzu ba mu lura mu gani?
Shin yanzu ba mu lura mu gani?
Da a ce kowa.
Da a ce kowa.
Tun sadda manzon Allah ya kira.
Tun sadda manzon Allah ya yi kira.
Zuwa ga shiga addinin musulunci.
Zuwa ga shiga addinin musulunci.
Da a ce kowa bai shiga ba.
Da a ce kowa bai shiga ba.
Shin manzon Allah zai cutu?
Shin manzon Allah zai cutu?
Ashe ba zai cutu ba.
Ashe ba zai cutu ba.
Sai dai waɗanda ba su bi ba.
Sai dai waɗannan da ba su bi ba.
Su sun kai hasara.
Su sun kai hasara.
Haka nan Shehu Tijjani.
To haka nan Shehu Tijjani.
Da kowa bai shiga ɗariƙar shi ba.
In kowa bai shiga ɗariƙar shi ba.
Ba zai cutu ba.
Ba zai cutu ba.
Sai dai su su yi hasara.
Sai dai su su yi hasara.
Haka nan Maulana Shehu Ibrahim.
Haka nan Maulana Shehu Ibrahim.
Shi ma da a ce kowa bai shiga failar shi ba.
shi ma Da a ce kowa bai shiga failar shi ba.
Da bai hasara, da bai cutu ba.
Da shi bai yi hasara ba.
Da bai cutu ba kuma.
Da kuma bai cutu ba.
To haka ma yanzu.
To haka ma yanzu.
Shi Maulana Shehu Aliyu.
Shi Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
Da ya zo mana da wannan sirrin faila.
Da ya zo mana da wannan sirrin faila.
To wai shigar shi.
To wai shigar shi.
Ko kuma sallama mishi.
Ko sallama mashi.
Ba wai unhwanin shi ne ba.
Ba wai amfanin shi ba ne shi.
Unhwanin shi dai wanda ya sallama ne.
Amfanin shi wannan da ya sallama mai ne.
Don shi ne zai samu sirrin Allah.
Don shi ne zai samu sirrin nan na Allah.
Saboda shi ya ɗauke da shi.
Saboda shi an ɗauke da shi.
To saboda haka.
Saboda haka.
Sai mu ƙara kulawa sosai.
Shehu ce sai mu ƙara kulawa sosai.
Kuma Allah ya taimake mu.
Kuma Allah shi taimake mu.
Kuma Allah ya ƙara mana fatahi.
Kuma Allah shi ƙara mana fatahi.
Zahiran wa baɗinan.
Zahiran wa baɗinan.
Kuma wannan sirrin faila.
Kuma wannan sirrin failan.
Da muke ciki.
Da muke ciki.
To Allah ya ƙara yaɗa shi.
To Allah shi ƙara yaɗa shi.
Kuma muna addu'a ne Allah ya ƙara yaɗa shi.
Kuma Shehu na addu'a ne Allah ya ƙara yaɗa shi.
Ba dan komi ba.
Ba dan komi ba.
Sai dan mutane su rabbanta da wannan alherin.
Sai dan mutane su rabbanta.
Da wannan alherin.
Da wannan alkhairin.
Da wannan arzikin.
Da wannan arzikin.
Wanda Allah ya kawo mana.
Wanda Allah ya kawo mana.
To muna ƙara godiya gaba ɗaya.
Shehu na ƙara godiya ga Allah gabaki ɗaya.
Da ga duk baƙin mu gabaki ɗayan su.
Da duk baƙin mu gaba ɗaya.
Allah ya saka musu da alheri.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma Allah ya ƙara mana soyayya.
Kuma Allah ya ƙara mana soyayya.
Ta Allah.
Ta Allah.
Da ta manzon Allah.
Da ta manzon Allah.
Da ta Shehu Tijjani.
Da ta Shehu Tijjani.
Da ta Shehu Ibrahim.
Da ta Shehu Ibrahim.
Da kuma ta Shehu Aliyu.
Da ta Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
Sai kuma muna roƙon Allah da Allah ya kawo mana kula haya gabaki ɗaya.
Shehu na roƙon Allah da Allah ya kawo mana ku gabaki ɗaya.
To muna roƙon Allah ya tsare ku.
Shehu na roƙon Allah ya tsare ku.
Duk inda kuke.
Duk inda kuke.
Kuma ya mai da ku gidajen ku lafiya.
Kuma ya mai da ku gidajen ku lafiya.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Kuma na yi mantuwa akwai Akwai sauran baƙinmu da ba su yi da isuwa ba.
Shehu ya ce ya yi mantuwa. Akwai wasu sauran baƙin da su da isowa ba.
To su ma muna addu'a Allah ya tsare su.
Shehu na yi musu addu'a Allah ya tsare su.
Ya kawo mana su lafiya.
Allah ya kawo mana su lafiya.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
To mun gode ƙwarai.
Shehu ya gode ƙwarai.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Sai a cika da Fatiha da Salatul Fatihi.
A cika da Fatiha Salatul Fatihi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Da Salatul Qudusiyya.
إياك نعبد وإياك نستعين. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه صلاة المصلاة وباطن سرها العلي الأعلى الأحد والتصرف في سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri.